Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Malukussaifi ɗan Ziyazzanin, littafi na biyu. Fassarar Aliyu Abubakar Sharfaɗi, wanda kuke sauraro daga bakin ni Shuraihu Usman, inkiya 99% a nan tashar Vikira TV. Kafin nan, kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. Ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Boka Sakardisa ya aiko da Boka Sakardiyuna wasiƙa, inda a wannan wasiƙa ya umarci da sarki da ya turo hadiman, da ya turo dakaru domin su yaƙi Malukussaifi da Sa'adun Zanji. Cikin wasiƙan nan yake cewa, na rubuto maka wannan takarda domin na sanar da kai cewa sadaukin nan da aka aiko ya nema maka auren 'yar sarki Afarahu, to sarki Afarahu dai ya ƙulla makirci, sun haɗu shi da Sa'adun Zanji da wannan farin yaro da ya ajiye sun kashe Manaɗihul Bigali, ɗan aiken nan naka. Kuma idan ma ka sake, to wannan farin yaron zai auri Shamatu, wanda ko idan har hakan ta faru, to ba makawa sai ya ture mulkinka, domin kuwa ya samo wannan littafi ma da na tura shi ya nemo. Abin da nake so yanzu, ka turo wasu daukai masu yawan gaske su zo su yaƙi sarki Afarahu da Sa'adun Zanji da wannan ɗan yaro, sannan ka mai da Shamatu kuyangarka. Da ya gama rubuta wannan takarda, sai ya ninke ya miƙa wa mutanen nan ya ce, wannan ku kai wa sarki. Sannan kuma ya ɗauko wannan littafi na Halwanu ya sake miƙa wa mutanen nan ya ce, wannan kuma ku kula da shi sosai, idan kun je ku bai wa ɗan uwana Boka Sakardisa wannan littafi. Nan boka ya sallame su cikin daren, suka fice daga garin ba tare da kowa ya gansu ba. Wannan abu duk ya faru ba tare da sanin sarki Afarahu ba. A kwana a tashi har mutanen nan da Boka Sakardiyuna ya aika suka isa garin sarki Saifin Ra'adu. Da zuwansu suka wuce zuwa fada, suka iske sarki na zaune ana fadanci, suka faɗi suka yi gaisuwa gaban sarki, suka miƙa wannan takarda ga sarki, suka kuma miƙa wannan littafin Halwanu ga Boka Sakardisa. Nan da nan sarki ya umarci magatakarda da ya karanta wannan wasiƙa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya karanta abin da wannan takarda ta ƙunsa. Sarki da wazirinsa Baharu da Boka Sakardisa duk suka ji irin abin da Sakardiyu ne ya rubuta. Ran sarki ya ɓaci, hankalinsa ya tashi, ya yi duba ya zuwa Sakardisa ya ce, ina dabara? Boka Sakardisa ya ce, idan ba da gaske kai ba, to wannan tsinannen farin yaron sai ya karɓe wannan mulkin naka, kuma ya mayar da mu bayi. Kai hatta tauraruwa Zahal ma sai ya hana mu bautarta. Bayan ya gama wannan magana, sai ya miƙa wa sarki littafin Halwanu ya ce, riƙi wannan, ɗan uwana ne ya aiko min da shi. Wannan shi ne littafin tarihin Nil. Sarki ya karɓa ya ajiye. Can shi kuma waziri Baharu da yake musulmi ne sai ya ce, wai Sakardisa, me yasa kuka damu da wannan farin yaro bayan a wannan lamari ba shi da laifi? Ai in ma kamawa ne, sarki Afarahu da Sa'adun Zanji su sarki zai hukunta a bisa laifinsu na kashe Manaɗihul Bugali da suka yi. Amma shi wannan yaro kuma da kuke cewa shi ne wanda zai karɓe mulkin sarki, ya aka yi kuka sani? Kun san gaibu ne? Ai babu wanda ya san gaibu in banda tauraruwa Zahalu kamar yadda muka sani. Sarki ya ce, haka ne waziri, wannan magana taka haka take, babu wanda ya san gaibu in banda Zahalu. To yanzu waziri, ina dabara, ba mu shawara. Ana cikin haka sai wani daga cikin dogarawan sarki ya shigo ya gaya wa sarki cewa ga wani tsoho ya zo yana so ya ga sarki. Sarki ya umarni da a shigo da shi. Nan da nan aka shigo da tsohon nan gaban sarki, ya faɗi ya yi gaisuwa. Sarki ya tambaye shi, me ya kawo ka? Tsoho cikin raurawar murya ya ce, na zo ne na kawo ƙarar shugabanmu gare ka, domin ta raba mu da birninmu, har ta kashe wasu da dama daga cikinmu, kuma ta kama 'ya'yanmu da matayenmu suna yi mata bauta. Ko da sarki ya ji wannan magana sai ya ce, kai mutumin wani gari ne, kuma waye wannan shugaba naku wanda har ya muku wannan ta'adda? Tsoho ya amsa ya ce, ni mutumin birnin Yemen ne, ni a da na kasance ni ne shamakin sarki Ziyazzanin kafin ya rasu, kuma mu duk mutanen ƙasarmu mun kasance masu biyayya ga sarkinmu. To yana ciwon ajali kafin mutuwarsa ya yi mana wasicci da cewa Matarsa tana da ciki, idan ya mutu ta ci gaba da sarauta bisa gadonsa na mulki har ta haihu. Idan ta haihu ɗan ya girma, ta sauka ta bashi mulkinsa. Haka muka bi wannan umarni nasa ba mu saɓa ba. Bayan mutuwarsa muka ɗora wannan mata mai suna Kamriya bisa gadon sarauta. To tun wannan lokaci sai ta fara koran mutanenmu, tana jawo waɗansu mutane daban tana ba su muƙamai a majalisar ƙasarmu. Ana haka ran nan sai ta haihu ɗa namiji. Bayan yaro ya kwana 7 ta fito mana da shi fada muka gan shi. Amma tun daga wannan rana har yau shekara 20 kenan ba mu kuma ganin yaron ba. Shi na zo na nemi taimako a gare ka, domin kuwa na ga kai sarki ne mai girman lamari. Ko da Boka Sakardisa ya ji wannan labari sai ya dubi sarki ya ce, ai wannan sarauniya da ake magana ba wata bace illa bai wannan taka Kamriya wadda ka bata guba ka aike wa da sarki zai zanin domin ta bashi ya sha. Shi ne bata aikata hakan ba ya riƙe ta a zaman mata, kuma gashi har ta shekara 20 tana mulki amma bata aiko maka da haraji ba, wai ita ma shugaba ce tana gasa da kai, ai lallai ne ka yaƙe ta. Da jin wannan magana sarki ya fusata ya ce, wato wannan tsinanniyar dai da na tura ta ta kashe sarki zai zanin shi ne bata aikata hakan ba kuma har ta kira kanta shugaba tana jayayya da ni, to na rantse da Zahalu sai na yaƙe ta na rusa birninta. Waziri Baharu ya ce da sarki, ai ba yaƙarta za ka yi ba, domin kuwa ita ma yanzu tana ta tara sadaukai masu yawa ƙarƙashinta. Ka ga yanzu idan ka tura a yaƙe ta kuma aka je ba a yi nasara ba, mutuncinka zai zube a idon sauran sarakunan duniya, a kuma riƙa cewa ka yaƙi mace kuyangarka ta gagare ka. Abin da za a yi shine tunda ita Kamriya ta ƙi aiko maka da haraji har ɗan wasu shekaru, to ta sa'a maka. Kuma ga sarki Afarahu ya kashe maka ɗan aike, shi ma ya aikata laifi a gare ka. To yanzu ka haɗa su yaƙi da junansu, duk wanda ya karya wani mu kuma sai mu rufar masa mu ƙarasa shi, kaga shi kenan mun huta. Boka Sakardi sai ya dariya ce, madalla da wannan shawara taka, ai kawai ran sarki ya daɗe haka za a yi. Shi kenan wannan shawara ta yi, sarki ya yi na'am da shawarar waziri. Nan da nan ya sa aka yi wa takarda zuwa ga sarki Afarahu, ya shaida masa da cewa mun samu labari ka kashe ɗan aike na Manaɗihu, saboda haka ka aikata laifi a gare ni, amma girmanka wajenmu na gafarce ka bisa ga abin da ka aikata. Amma ina so yanzu ka je ka yaƙi Kamriya sarauniyar Yaman, shine diyyar da za ka biya ni a maimakon Manaɗihu. Bayan da aka rubuta wannan takarda, aka tashi wani sadauki wanda ake kira da suna Sijijin Fili, aka haɗa shi da sadaukai 300 da dukiya mai tarin yawa. Aka umarce su da su kai wa sarki Afarahu wannan takarda da kuma wannan dukiya. Nan da nan suka ɗaura saraɗa suka hau suka tafi. Can kuma sarki Afarahu hankalinsa ya tashi, saboda ya san idan sarki Saifu Ra'ad ya samu labarin an kashe Manaɗihul Bigali a ƙasarsa, kuma babu zancen auren Shamatu ga sarkin ya nema, ko ya san ba makawa sai ya aiko an yaƙi ƙasarsa, saboda haka ya ɗimauce ya rasa yadda zai yi. Bayan wasu ‘yan kwanaki Sijejin Fili da sauran jama'arsa suka iso garin sarki Afarahu. Ko da sarki Afarahu ya samu labarin ai ga baradan babban sarki sun iso ƙasarsa an aiko su, sai hankalinsa ya tashi, ya tara ‘yan majalisarsa a cikinsu har da Malikul Saifi da Sa'adanu Zanji. Sarki ya ce, to kun ga babban sarki can ya aiko Sijejin Fili ya yaƙe mu sakamakon kashe Munaɗihul Bigali. Malikul Saifi ya dubi sarki Afarahu ya ce, kwantar da hankalinka, mu za mu fita mu tare shi, idan da nufin yaƙi ya zo mana za mu yaƙe shi mu kashe shi, sannan shi ma babban sarkin da ya aiko shi mu je mu yaƙe shi. Nan da nan sadaukai suka yi ta ɗaura siraɗa suka hau dawakai, Malikul Saifi ya shige gaba shi da Sa'adanu Zanji. Sauran jarumai suka bi su suka fita tare Sijejin Fili. Ko da Sijejin Fili ya hango su shirin da su suka yi, sai ya san lalle sun zata yaƙi ne ya kawo shi. Sai ya turo ɗaya daga cikin mutanensa ya zo ya shaida musu cewa ai ba da yaƙi suka zo ba, kawai an aiko su ne. Da suka ji wannan bayani sai suka ba Sijejin Fili jama'arsa damar su ƙaraso inda suke. Da suka zo sai suka haɗu suka ɗunguma cikin birni, aka sauƙi Sijejin Fili da jama'arsa, aka yi ta yi musu hidima har dare ya yi duk aka kwanta bacci. Bayan da gari ya waye, sarki Afarahu ya fito fada, jama'a duk sun taru ana jira a ji saƙon da Sijejin Fili yake tafe da shi. Can an nutsu sai sarki ya ce da shi, shin menene saƙon da ke tafe da kai?
Sijejin Fili ya ɗauko takardar da Sarki Saifu Ra'ad ya bashi ya miƙa wa Sarki Afarahu, shi kuma ya karɓa ya miƙa wa magatakardansa domin ya karanta. Magatakarda ya karanta, kowa ya ji abin da babban sarki ya rubuto. Ko da Maliku Saifu ya ji haka sai ya ce, to ai wannan ma zancen banza ne. Yaya wata can ta yi masa laifi, shi bai yaƙe ta ba, sannan kuma ya aiko mana wai mu mu je mu yaƙe ta a nan. A nan yana nufin kai sarki a ƙarƙashin sa kake kenan, to ba za mu yi abin da ya nema ba, shi ya zo ya yaƙe ta, in kuma ya ji haushi mu ya zo ya yaƙe mu. Sarki Afarahu ya yi shiru yana tunanin cewa lallai Maliku Saifi da Sa'adun Zanji lallai jarumai ne na gaske, amma kuma duk da haka sai ya tuna ai babban sarki Saifu Ra'adu yana da yawan sadaukai jarumai fiye da ƙima, kuma ya san lallai idan ya yi fushi da su duk zai halaka su. Sai da Maliku Saifi ya ce, ya ɗana, ai ya zama dole mu bi umarnin babban sarki mu je mu yaƙi Kamriya, idan ko ba za ku ba to ni zan shirya in tafi da mutane na na yaƙe ta. Da Maliku Saifi ya ji wannan magana ta sarki Afarahu sai ya yarda da hakan saboda kasancewarsa mai biyayya a wurin sarki domin ɗaukarsa da ya yi uba a wajensa. Ya ce, to shi kenan, mun yarda da wannan magana, za mu je mu yaƙi wannan sarauniya ta ƙasar Yemen da kanmu. To jama'a, a nan za mu dakata a karanto maku littafin Maliku Saifi ɗan zai zanen littafi na biyu, fassarar Aliyu Abubakar Sharfaɗi, wanda kuke sauraro daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya na 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Mun ba ku lafiya. A nan tashar Bikira TV mun ba ku lafiya.